وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن هدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗauke sarki mai kowa mai komai, wanda ya rayar da mu ya ba mu dama da kuma ikon ganin wannan yammaci mai albarka, yammaci ranar Juma'a. Yau muna 4 ga watan Muharram, watan Allah, shekara 1448 hijira Annabi Muhammad sun daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da yau nawa ne ga watan Turawa? Yau 19 ga watan albashi, haihuwa Annabi Isa idan ya inganta, shekara 2026. Kamar yadda muke haɗuwa a kowane mako domin karatu a cikin littafin Riyadus Salihin min kalami sayyidil mursalina sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na Yahya ibn Sharaf an-Nawawi, Allah ya ji kansa da gafara. Muna nan ko za mu tashi babi na 21 ne ko mun fara shi a satin da ya wuce? An fara ko? Amma ba karanta hadisi ba ko? Mun dai karanta ayoyi, amma karanta hadisi. Yawwa, babin da ke magana babul islahi bainan nas shine babi na 21 a cikin Riyadus Salihin. Waɗanda suke kallon mu a waje, waɗanda suke kallon mu ta media kai tsaye, babi na 21 a cikin littafin, 31 kai, afwan, 31 a cikin littafin na Riyadu. Mun karanta ayoyin da malam ya kawo mana a satin da ya gabata. Mun karanta ayoyin ayar da ke cikin suratul Nisa'i, la khayra fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas, yana ciki. Wa man yaf'al dhalika ibtiga'a mardati llahi fa sawfa nutihi ajran azima. Ayar da ke cikin suratul Nisa'i, aya ta 130 da 114 ko, da kuma ayar wasulhu khayr, shine wanda Allah ya ce wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw i'radan fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulha. Wa in imra'atun, idan mace da khafat min ba'liha nushuzan, tana tsoron rishin kulawa, nushuz kangarewar miji, rishin bayar da haƙƙi, fala junaha alai aw i'radan, ko kuma kawar da kai, to fala junaha alaihima, babu laifi tsakanin matar da miji, an yusliha bainahuma sulha, su yi sulhu a tsakaninsu. To ya za a yi, ya za a yi? Allah ce wa sulhu khair, sulhu alkhairi ne ko? Yawwa. So da haka wannan aya mun karanta ta, da kuma inda Allah ya ce fattaqullaha wa aslihu zata bainakum a cikin suratul Anfal, da kuma innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum. Asalin ayar farkon ta shine wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu, idan aka samu wasu ɓangare, ta'ifa, group guda biyu cikin mu'minai, naqtatalu, ai suna fada ba suna yaƙi ba, in suna fada ba a jituwa, fa aslihu bainahuma, ku yi sulhu tsakaninsu. Fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra, idan ɗayar ɓangare ta yi bagyu, ta wuce gona da iri, ala al-ukhra, akan ɗayar, sai mi? Fa aslihu fa qatilu allati tabghi, ku yaƙi wacce ta wuce gona da iri. Bayan an yi sulhu sai ya dawo ya zagaya ya fita da ta'addanci kuma, to ku yaƙe shi ku da kuka yi sulhu da wa'ancan. Kun gane? Faqatul lati tabghi hatta tafi'a ila amrillah, har sai sun dawo zuwa ga Allah ya ce, Annabi ya ce. Fa in fa'at, in suka yafe suka kawo da kai, fa aslihu bainahuma bil adli, ku yi sulhu tsakaninsu da adalci, wa aqsitu, kuma ku yi adalci. Inna Allaha yuhibbul muqsitina, Allah na son masu adalci, masu tsaya tsaka-tsaki, a cikin suratul Hujurat. To sai hadisi. Hadisi na farko a cikin babin shine hadisi na 200 da 400.
248 a cikin nawa littafin. Malai ce an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: kullu salami minan nasi alaihi sadaqa, kullu yawmin tatlu'u fihi shams ta'dilu bayna ithnayn sadaqa, wa tu'inu ar-rajula fi dabbatihi fatahmiluhu 'alayha aw tarfa'u lahu 'alayha mata'uhu sadaqa, wal kalimatu at-tayyibatu sadaqa, wa bi kulli khutwatin tamshiha ila as-salati sadaqa, wa tumitu al-adha 'an at-tariqi sadaqa. Muttafaqun alayhi. Wa ma'ana ta'dil bainahuma tuslihu bainahuma bil adl. An samu hadisin nan daga Abu Hurairah Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dawsi radiyallahu anhu, yace manzon Allah san ya ce kullu sulami minan nasi alaihi sadaqa, kowace gaba ta mutane ta mutum akwai sarka a kanta. Kowace gaba akwai bashin sarka da ake bin ka kowane safiya. Kuma mutum yana da gabbai guda 363. To kullum ka tashi ana bin ka sarka guda 363. Wajibi ne ga mutum in ya tashi ya yi ƙoƙari ya yi aikin alkhairi. A wata ruwaya da manzon an san ya faɗi wannan, sai sahabbai suka ce to yaya mutum zai biya bashin? Sai ce ka yi kaza. In bai samu ba, ya ce ka je ka nemo kuɗi, ka yi lebaranci, ka yi ƙwadago, ka yi faskare domin ka samo kuɗi ka zo ka yi sarkan wannan gaɓai guda 360 da wani abu. Ya ce to idan mun samu, ya ce ka yi ƙoƙari ka yi aikin alkhairi irin wa'annan da aka zo cikin wannan hadisin. Ya ce idan mun samu fa, ya ce ka taimaki wani akan wani abu. In mun samu iko ba, ya ce ka kama kanka daga sharrin mutane, kada kai mutane sharri, kada kowa ya ce tir da kai. Ka kame kanka a matsayinka na musulmi, kada a ce Allah wadan wani, kada a ce kai wani ya dame mu, kada a ce kai wani yana cutar da mu, kai wani abin da yake ba masu. Domin manzo Allah ya faɗa cikin hadisi ingantacce ce al-muslim man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadi. Musulmi tantagariya ba bage bage ba, tantagariyar musulmi shine wanda musulmai suka kuɓuta daga harshensa da hannunsa. Baya zagi, baya haɗa tsakanin wani da wani ta hanyar baki, baya batsa, baya abubuwan da duk ake da harshe. Sannan kuma hannunsa ya tsara hannunsa daga sare-sare, daga sata, daga duk wani abin da in kai shi da hannu za a ce tir da wannan aikin. Saboda haka kullum ka yi ƙoƙari ka yi sarka. Idan baka samu duk wa'annan ba ne, manzo Allah ce raka'atul duha ta ishe ka. Kai raka'o'i guda biyu da hantsi, shi ma sarka ce. Kuna ganewa? Saboda haka ku kiyaye wannan ƙwarai da gaske. Allah ba mu ikon kiyayewa. To kowane yini, kowace gaba akwai sarka a kanta. Shi yasa sahabbai ba sa wasa, mutum zai ƙoƙari ya zai yi sai ya sarka. Su ba kamar mu ba ne, mu Allah ne ya gafarta mana kawai, Allah kuma ya ji kanmu. Su sahabban manzo Allah akan addinin nan mutuka raba ne ba, mutuka raba. Ba kaman kai ba ne wanda kana ganin ai addinin nan na su malam Tijjani ne, ko ai addinin nan na su malam ne, su ne za su taimaka, su ne za su yi addini. Kai da addini sai in an zo neman taimako, shi ma fa sai an zo. Ka san mu inda muke da kuskure, in kana mai kuɗi ka daina jiran sai an zo maka a ce kawo. La, kai da ke neman aljanna, ina za ka jira su malamai su zo su ce maka kawo? Ai ka kaskantar da ilimi, ka kaskantar da malamai, ka kaskantar da darajar dukiyar da Allah ya baka. A ce kana da arziki sai ka jira an ce kawo. A ka ninka bibiyar inda ake da buƙata, ka taimaka, ka taimaka. Kuna sanar da ayar da ke cikin suratul Tauba, sahabbai ne za a je wurin yaƙi. Wurin yaƙi za a je, kowa na kawo abin da zai kawo na abin hawa, wannan ya kawo raƙuminsa ya hau, wannan a bashi ya hau. Wa'yansu suka zo manzo Allah ba su da komai, suka zo suka ce a ba su abin hawa, manzo Allah ya ce ban da shi. Suka koma suna kuka, dan me ba a je wurin yaƙi inda za a mutu fa? Wurin yaƙin nan in an je mutuwa za a yi, amma sun koma wa ma alal ladina idza ma atawka litahmilahum, akan waɗanda suka zo maka domin ka ɗauki nauyin su, ka ɗora su akan abin hawa, ka ba su abin hawa su tafi.
Qulta, kai manzon Allah kace, la ajidu ma ahmilukum alayhi, ni ba ban da abin da zan dora ku akai, ku yi hankuri, koma gida. An ce su yi hankuri fa, yanzu in musu je yaki suna lada, domin innamal a'malu. Sai suka koma, amma sai suka koma tafidu wannan wa a'yunuhum tafidu min ad-dam, idanun suna zuba da hawaye saboda mi? Hazanan, bakin cikin da Allah ya jidu ma yunfiqu, wai ba su da abin da su ciyar. To kai yanzu in kai to shikenan, dama dai dama kai munafiki ne, baka saka tafi. Saboda haka yanzu an ce ba za an ce an yafe maka tafiya wurin da a wasu ce to ba damuwa, dama ai soyayya ga zo mu kawai. To sahabbai ba haka suke ba, Allah ya kara musu yadda. Sai ga mutum ya je ya yi kwadago, yana son sai ya shiga cikin wanda suka ba da zakka, ba ya samu ya yi kalmar shahada ba, ya yi sallah ba, ya je aikin hajji, shi yanzu zakka sai ya ba da ita. Sai mutum ya je fara noma dan a rayuwarsa ya san waɗannan farlan guda biyar ya cika su. Yanzu wake da nan gurin cikin mu, da kai mai kallo da mai saurari, wake da gurin wannan farlan guda biyar, ginshiƙan musulunci guda biyar, sai ka cika duka? Kaga ya kamata a ce a zuciyanka babban abu shine wannan zakkan da kuma aikin hajji. To bayan ka da aikin hajji, ka yi ƙoƙari a rayuwarka ka fitar da zakka, ka je ka yi kwadugo, ka je ka yi leburanci, ka je ka yi kasuwanci, ka san ka fitar da zakka, ka shiga cikin waɗannan ɓangaren. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Ka ce mi malam?
Kamar wannan hadisin ne, na ji cikin ko tabi'ai ne aka ce shi albasa in zai je masallaci ma albasa yake sa aljihu, wannan shi masa ya ba da sadaka.
Eh, a su sami ba sa ai an ce la tahkiranna min ma'ruf shay'a. Duk wani aikin alkhairi ka kare na shi. Mu abin da ke damu kenan, rena aikin alkhairi, musamman mu dai maza yan arewa muna rena aikin alkhairi. Misali, makarantar nan ta Khalid bin Walid, duk duniya ta san da cewa ba makarantar Malam Tijjani bace, ba makarantar Malam Awwal bace, ba ta makarantar kowa bace, makarantar Allah ce. Yau in na mutu, iyalai na ba su da gado a cikinta, iyalan kowa bai da gado a cikinta. Musulman duniya, musamman dai musulman Mina, da malaman da ɗaliban da masu kuɗin da masu zuwa su nemo da kyar su samu, su san da wannan. Da za a ce musulmi na da kishi kuma suna sa a ci gaba, inda mutum zai ɗauke wa kansa duk wata yana da abin da zai turo domin ci gaba kowa mana, da an wuce inda muke yanzu fa, da an wuce. Amma kowa na ganin ai wannan ai an ce ana neman miliyoyi na Alhaji wani ne, saboda haka shi yana jira Alhaji shi ya bayar, shi banda shi a ciki. Wanda yanzu da wanda ya ba da blocks guda ɗaya, block guda ɗaya, da wanda ya ba da guda 100, da wanda ya ba da 100,000, da wanda ya ba da 1,000, da wanda ya ba da ₦100, da wanda ya ba da miliyan 100 in ya bayar, dukkan su a wajen Allah niyya Allah ke nema don waye yi. Kuma duk wanda ya ba da wani abu a wannan makarantar, wallahi yana da kamishin. Duk wanda zai karanta Alkur'ani sai an baka lada. To mu muna da matsala, zai ga an zo masallaci a neman taimako, a yi ta fama, a yi ta fama, har sai liman ya tashi na ci mutane ku yi tsoron Allah. Za mu ake liman shi ya yi magana da a kaskantar da shi. Allah ka shirya da mu, Allah ka dora mu akan daidai, mu ci gaba. Saboda haka kullun ka yi ƙoƙari ka biya bashin wa'annan gaban guda 300 da nawa. Sai ce kullu yawmin tatlu fihi shams, duk yinin da rana ta bullo a ciki, duk yinin da rana ta bullo, akwai yinin da ba rana ta bullo ba, in ka ga bata bullo ba to tashi a kiyama ne. To in wannan yinin ya zo, ta'dilu bayna ithnaini, sai ka sulhunta, ka daidaita, ka gyara tsakanin mutum biyu waɗanda ba sa ga maciji, waɗanda suke gaba, waɗanda aka samu saɓani, sai ka gyara su, sai ka sulhunta, sai ka daidaita su, za a baka lada kayi sarka. Kuna ji? Wa tu'inu rajula fi dabbatihi, ka taimaki mutum akan dabbarsa, fatahmiluhu alaiha, ka dora shi akan dabbar. Mutum ya tsufa zai hau kan jaki, sai ka taimake shi. Mutum ya zo zai hau moto, da kyar ke tafiya, ka taimake shi ya hau. Mutum ya zo zai hau raƙuminsa, ka taimake shi. Shine fatahmiluhu alaiha, ka ɗora shi a kanta. Aw tarfa'u lahu alaiha mata'ahu, ko ka ɗora masa kayansa a cikin wannan mota ko mashin ko jaki ko raƙumi. Ya zo ya faka, ya ɗauko kaya zai sa a mota, sai ka taimaka, sai ka sa mai kayan. Shine aw tarfa'u lahu alaiha mata'ahu, shi ma sadaqa, kai sadaka, za a baka ladan mai sadaka kai. Ina yaran mu suke wa'anda yanzu ba sa kiyaye tarbiyya? Wa'annan tarbiyoyin mafi yawanci yara za su ga dattijo da kaya su ƙyale shi. Da tarbiyyar da in dattijo shigo anguwa da kaya, za ka ga yara sun ɗoka masa, suna gaba yana bayan su.
Ko yana gaba suna bayan shi har gida su sauke. In yazo zai ba su ce ina ba su amsa, saboda in suka amsa baban su zai sani, in ya sani akwai matsala. Tarbiyya ke. Yanzu ko malam zai shigo da kaya, malam zai dawo da kaya, ɗalibi ya gan shi ya ƙyale shi, ba tarbiyya ba ce. Tarbiyya shine ka ɗauka masa kayan, ka karɓi kayan ka ɗauka. Lokacin da muke can bakin masallaci, duk wanda cin zai shigo cikin anguwan in na gashi da kaya, zan ce zowa ne, ɗauka je ka kai mai a gida. Kai akwai wani bawan Allah police ne, an ce ya rasu ko ya yi rita ya rasu, bai yarbe malam baka shine shaida. Wata rana yana can gidan da ke can bakin wurin tarsuma annan da ke nan, ka gane shi wanda ke da matsalar farar, yana ta ƙoƙarin rufe motansa, mota iska na ta ɗaukewa, kuma hannun guda ɗaya ne ke aiki, yana ƙoƙarin gyara ta iska na ɗaukewa. Ina cikin aji cikin islamiyya muna karatu, na hango shi, nace malam baka iso ka je ka kawo masa. Wallahi daɗin da ya ji malam, daga ranar ya fara zuwa masallaci wurin karatu, wurin sallah. Allah ya ji daɗi, ya zo ya yi godiya, kuma daga nan aka fara sallah shi har ya bar anguwanmu. Mu muna da matsala ne ta tarbiyya. Kowa yana jin sai an ce je yayi, ko wannan an bai shafe ni ba. A'a, haka akwai wani police shi ma yana nan ya ritaya, zan faɗi sunan shi inda ko yaro sun da faɗi sunan shi, amma ba zan faɗa ba yanzu. Amma ya ritaya, ya je har matsayin AIG, ya yi zama a gidan nan lokacin iyalin shi ba ta nan. Azumi ya zo sai in ga ɗan shi ya fita ya je ya sayo waina wajen mama Halima, za a sayo masa. Sai na ce ma Iliya bai kamata ba Allah na cin masa ba a lokacin azumi, muna nan da ranmu. Na ce Iliya ya kawo, muka kawo kuɗi muka haɗa muka so kayan abinci muka ba iyalin Iliya. Kullum za a mai abinci wajen kala 5, a yi masu, a yi wa yare, a yi waye, a fefe sun kaza, a yi kaza, a yi kaza. Ya ji daɗi malam. Shi ma yana daga cikin suka taimaka mana a masallacin can wallahi. Ya sha ba da cek ɗin kuɗi a je a amso a yi gyara masallaci wallahi malam. Mu'amala jama'a, kar ka jira sai an ce ka yi. Har yabban nan, har yabbar ina kiran shi muna magana da shi. Banda lallan shi ma ya rasu, shi ma haka. Saboda haka mu muna buƙatar mu tarbiyyar mu, a ni ba wanda ya ce ina da mummunan tarbiyya, baka isa ba. Muna da mu'amala da muke yi saboda mun san darajar ƴan uwa, mun san darajar na gaba. Kuma wannan karatun da ya karantar da mu, karatun hadisi da aiki da shi. Duk abin da za a faɗa maka anguwa a faɗa maka, kai dan Allah kai ƙoƙari ka girmama na gabanka, kuma ka rinka jin magana na gabanka, kuma ka rinka taimaka wa dattawa, kuma su rinka ganin ka cewar kai mai girmama su ne. A anguwa dattawa ko zagin kai ke in ka haɗu shi, wallahi akwai wata rana wani ba Allah na same shi a cikin anguwan nan, suna wani rigima akan kwararon irin ruwa, ɗin magudanar ruwa. Na zo zan shiga in yi magana, ce in abin ya gagare ku, ku je wajen mai anguwa sulhunta ku. Ya yi min zagi na 'yan tasha, ya yi min zagi fa, ya zazzage ni, ina ruwanka? Na ce hankuri, na wuce. Wallahi malam, isani na da kyau. Wallahi yana nan wata rana kawai na ganshi zai sai abu a shago, sai na cire kuɗi na ba ni ce bar shi. Ana nan wata sai na ganshi na tafiya a hankali, an ce baba lafiya? Ce ai bai da lafiya, bai da lafiya, an yi mai operation, an yi kaza. Na ciro kuɗi maƙudai 10,000 ne ko nawa ne, na ce gashi a sai magani. Har duka yana godiya, don Allah kai hankuri, ai ban sa hakan ce a'a. Har gobe in ya gani ko ban gashi sai ya ce assalamu alaikum malam. Haka ake so malam, kai ma ka zama haka a matsayin ka na jakadin manzon Allah su san ka rinka isar da da'awa, ka yi ƙoƙari al'umma su san halin annabi kake da shi. Kada kai sarki wani ya zage ka mai da mai da zage, la ƙyale shi. Duk yadda wani zai zage ka, ƙyale shi. Zagi ba karatu ba ne. Abin da aka karatu shine aiki da karatu. Ina fata kun gane. Allah ba mu ikon gyara. Mu ci gaba. Yace ta'dil bayna ithnayn sadaqa, wa tu'inu ar-rajul ala fi dabbatihi fatahmiluhu 'alayha aw tarfa'u lahu 'alayha mata'uhu sadaqa. Su ne muka ko wal kalimatu tayyibatu sadaqa. Kyakkyawar kalma ma sadaka ce. Kyakkyawar kalma, ka faɗa mutum daddaɗin kalamai, ba kalaman soyayya ba, daddaɗin kalamai na wanda ya zo wurin ka yana neman wani agaji. Ba ya kalaman soyayya ba ga wata kalamai ba shi ba, kalaman su ba kalaman soyayya, kalamai na zance mai kyau. Mutum ne zo nan kana neman taimako, sai ka ce Allahu akbar, kai hankuri, wallahi ba na da shi, amma gaskiya na yi bakin cikin ban taimaka maka ba. Ina addu'a Ubangiji Allah ya sare maka hanya, Allah ya kawo maka sauƙi, Allah ya hore maka yadda za a yi. To kafi wanda ya zo wajen shi neman taimako ya ba shi ɗan kaɗan, wanda ni faɗa ranar nan, ka zo wajen mutum da kake tsammanin zai iya ɗauke maka nauyin 100,000, sai baka 2,000, ce ya haƙuri, 2,000, kuma ka san ba wai kawai 2,000 gashi. Ku rinka yin hankuri da rayuwa, rayuwa hankuri, ko mu hankuri muke yi, abubuwa sun lalace a Najeriya. Akwai irin wa'annan mutane ko To ƙara kai da kace yi haƙuri, au babu ne, muna fata Allah ya hore mu yi. To shine Allah ce qaulun ma'rufin wa maghfiratin khairun min sadaqatin yatba'uha. Magana mai kyau, sananne zance, ya fi alkhairi fiye da sadakar da aka bi ta da cutarwa da gori. Ko kuma shi ya baka ma abin da ke nema, amma kawai da ya ganka sai ce ni mai kaza fa, abin na damun ka, kamar dai kamar mai da abin shi. To shine manzo Allah ce wal kalimatu tayyibatu sadaqa, da daɗin kalma sadaka ce. Allah ka ba mu ikon yi. Wa kulli khatwatin tamshiha ila sala, dukkan wani tako da zaka yi zuwa sallah, duk wata zambiya ne muka wasu Sokoto, zambiya shine tako, ka ɗora kafa ɗaya haka, ka ɗora wannan shine zambiya a Hausar lafiyayya ta Sokoto. To kowace taku da za ka yi, zambiya da za ka yi zuwa masallaci, sadaka, ana baka ladar ka yi sadaka. Ashe wanda bai zuwa masallaci sallah an sha da shi. Wanda yake sa wai akwai wanda wasu wai a gida da shi da ƴaƴan shi suke sallah, kaji kar ka zo ku shiga cikin munafukai fa. Hadisin da zaka ce athqalus salati ala munafiqina salatu subhi wa salatul isha, ko mafi nauyin sallah ga munafukai shine sallah asuba da isha'i. Kar ka yarda ka shiga cikin su. Namiji bai sallah a gida. Akwai hadisi da manzo suke cewa duk wanda yake yi sallah a gida ba tare da uzuri ba, bai da sallah. Ba wani uzuri, mai uzuri? Bacci ko ruwan sama mai tsanani. Amma kaga mu yanzu yau, Allah da ka shigar da mu, Allah ka shigar da mu. To duk takun da zaka yi, dama ai akwai hadisi ana daga darajanka akan kare maka zunubinka. Ma'ana in ka taka da kafanka haka, a daga darajanka sannan akan kare zunubinka. In ka taka ta biyu, a daga darajanka akan kare maka zunubinka. Haka za ka yi haka je masallaci ka dawo, amma da sharaɗi in ka yi alwala daga gida kuma ka kyautata alwallan na irin ta annabi. Ina mutanenmu da suke barin gida ba su yi Allah sun zo masallaci suna neman ruwan alwala? A su ruwan masallaci na matafiya ne, na wanda zai gitta masallaci ne, ba na dan anguwa ba. Kai daga anguwanku ka yi alwala da gidanku. Ai akwai abin mamaki a ce ka zo daga gidanku baka da alwala. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Wa tumitul adha anit tariqi sadaqa, ka kawar da datti, ka kawar da datti, ka cire datti akan titi, akan hanya. Kana tafiya sai ga majina, wani ya kako ta irin rubabbiyar majinan nan, sai ka ɗauki takalminka ka ɗibo yashi ka rufe. Kana tafiya sai ga kwalba, sai ka ɗauke. Kana tafiya sai ga kusa ko dutse, ka ɗauke. Duk a zane. Ko kuma a'a, wani abu ake yi, wani abin a sha akan titi, sai ka yi ƙoƙari ka hana shi ma kuma ka ɗauke. Mara aminkum munkar falyughayyirhu bi yadi. Shi ya sanya ai ya kamata musulmai su san menene manzo Allah ya zo da shi, wani sako ne manzo Allah ya zo da shi. Kai a matsayinka na babba a anguwa, babba a layi, sai kawai ka dawo sai ka ga layin nan ya cika, ana ta didima, ana ta kiɗe-kiɗe da wake-wake. A ai aiki ya zo gare ka, ai kai ne babba a layi, ka hana, ka kawar da datti akan titi, za ka samu lada. A yara ne a ƙyale su, la, ai an ƙyale su yau sun yi wannan, gobe wanda za su yi sai ya linka, gobe sai ya linka, jibi ma haka. To kawar da datti akan hanya sarka ne, in ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi Imam Bukhari suka rawaito shi. Wa ma'ana ta'inu bainahu, ta'dilu bainahuma, kai sirya, kai sulhu tsakaninsu, shine tuslihu bainahuma bil adl, kai sulhu a tsakaninsu da adalci. Kai wane, kai haƙuri, baka da gaskiya, ba haka ake ba. Kai wane, kai kuma baka kyauta ba, bai kamata ka maimai da magana haka ba, abinda ka faɗa ne ji haushi, dan Allah kai ba shi haƙuri, kai kuma ka hakura. Ce kai haƙuri, na yi haƙuri, na hakura, assalamu alaikum, assalamu alaikum, da Allah daga yau shikenan kai sulhu da adalci. Kuma in za a yi sulhu sai wani ya yi haƙuri, sai an cutar da wani, sai ga an ɗauki abin da kake ganin kai kamar dai ba a ma gane ka ba. Akwai wani sulhu, akwai wani zama da aka taɓa yi da kwamitin masallacin mu da wani, ba zan faɗi sunan shi don yana raye. Na rantse da Allah ranar nan sai da ni kuka kiri-kiri, an yi min danniya, amma wanda ya ce ya haƙuri polis ne, shi kuma ya sa abin da yake. An zo kawai sai dukkan waɗanda suka je ba su faɗi komai ba, suka ce ba na da gaskiya, ban yi kaza ba. Wallahi na yi kuka ranar nan. Sai shi ce kai ba za ka yi magana, ce zan yi waya, ce ba za ka yi magana ba. Sai bayan an watse kira ne, ce zo, ce kai ka fahimci abin yadda yake, ni ma na fahimta, amma su ba su fahimta ba. In an baka dama kai yi magana, tunda suna ganin girman mutumin nan, in kai magana yanzu girman zai zube, ƙyale shi a tafi a haka kawai. To shine sulhu, kun gane? To in za a yi sulhu sai an cuce ka, kai haƙuri a cuce ka din, a dai tafi lafiya, babba abu a samu zaman lafiya. To Allah babu iko. Alaikum assalam.
Babas insha Allah, amin.
Wannan hadisin da na Abu Zar.
Na'am.
Hadisin Abu Zar. Shi ma zai za ka haɗa shi da wannan?
Wani Abu Zar, wani hadisi?
Masu kuɗi sun kwashe lada.
A shi wancan daban kuma.
Tunda su ma za a ga.
Eh, shi wancan daban, na wajen tasbihi ne. Za mu zo kan shi insha Allah ta'ala. To hadisi na gaba, an Ummu Kulthum. Da Allah ya hankuri da zafi, ya hankuri da zafi, Allah ba mu aljanna. Generator din ba mai ne, shi yasa kuma muna shawa karatun nan, shi yasa muka yi. Kuma in bata ne wannan, ya sami fankoki ba zai doka ba. Shine Ubangiji Allah ka ba mu kuɗi masu albarka. Allah ka ba mu kuɗi masu albarka, ka sa mana su a hannayen mu, mu kashe mu addinin ka. Inda akwai kuɗi sai mu sa ƙato sola, yawwa, wacce za ta ɗauki ha'isi islamiyya. Amma ana nan gaba dai gaba dai insha Allah ta'ala. Mala ya ce an Ummu Kulthum bintu Uqba ibn Abi Mu'aytin radiyallahu anha qalat: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: ليس الكذب الذي يصلح بين الناس فينمي خيرا أو يقول خيرا. وفي رواية مسلم زاد قالت، وفي رواية مسلم زيادة قالت: ولم أسمعه يرخص في شيء مما يقوله الناس إلا في ثلاث، يعني تعني الحرب والإصلاح بين الناس، وحديث الرجل امرأته، وحديث المرأة زوجها. An samu hadisin nan daga Ummu Kulthum binti Uqba bin Abi Mu'aytin, Allah ya ƙara musu yadda. Wannan matar ita ce Ummu Kulthum binti Uqba ibn Abi Mu'aytin, Allah ya ƙara mata yadda. Tana daga cikin manyan manyan sahabbai cikin sahabban manzo Allah, kuma 'yar Makka ce, hijira ta yi daga Makka zuwa Madina, kuma ita kadai lokacin da ake bulbulin bala'i ta taso ta buro Makka, ta yi hijira don gudu don tsira da imaninta. Mace ka ji maza ma na yan izala farko kenan. Yawwa, ka san izala na farko akwai, to su ne yan izala farko. Wannan matar ta yi hijira ta zo Madina. Allah ya kai ka Makka ka ga tsaban nisan da ke tsakanin Makka zuwa Madina, kuma ba kan abin hawa ba, moto ko jirgi ba, a'a, akan abin hawa, in ma ta hayo abin hawa ko a kar haka ta taso ta zo Madina. Allah ya kara mata yarda. Ta musulunta a Makka, ta yi ma manzon Allah mubaya'a. Tana daga cikin wanda ake cewa al-muntahana cikin mata, wanda Allah ya saukar da ya ayyuhal ladina amanu idza ja'akumul mu'minati muhajiratin famtahinuhunna. Wannan tana ciki, sanadiyan ta ne ma aka saukar da wannan aya. Idan mata suka zo muku masu hijira, famtahinuhunna, ku musu imtihan, ma'ana ku jaraba su. Famtahinuhunna, sai me? Allahu a'lam bi imani, domin kuma ku san imanin su ba, Allah shine mafi sanin imanin su. Kai, wannan aya ta yi malam. Allahu a'lam bi imanihinna fa in alimtumuhunna mu'minatin. In kun gane ke ne yanzu ku gane sai kun yi bincike. Wannan ke nuna maka ba wanda san gaiba sai Allah. Wannan ma ya zama hujja akan manzo Allah bai san gaiba ba. Fa in alimtumuhunna mu'minatin fala tarji'uhunna ila kuffar. In kun gano mu'mini ne, ko kuma yana sojin a kafare, ku ƙyale su tare. La hunna hillul lakum, ba su halatta a gare ku ba. Wala hum yahilluna lahunna, ba su halatta a gare su tukuna. Wa atuhum ma anfaqu, ku ba su abin da za ku kashe musu. Wala junaha alaikum an tankihuhunna, babu laifi ku aure wannan matan, amma da sharadi idza atitumuhunna ujuruhunna, in kun ba su sadaki. Sai me? Was'alu ma anfaqu wala tumsikuhunna bi ismil kawafir, wala tumsikuhunna bi ismil kawafiri. Kar ku riƙe su da zunubi, kar ku riƙe su saboda laifin da suka yi na kafirci. Was'alu ma anfaqu, ku tambaye abin da kuka ciyar kuka kashe. Wal yas'alu ma anfaqu, su ma ku roke su abin da suka kashe sai ku biya su. Dalikum hukmullahi yahkumu bainakum, wannan hukuncin Allah ne na hukunci a tsakanin. Wallahu alimun Hakim, Allah masani ne kuma mai hikima. Yawwa, saboda in ta zo mace a bincike ta a gane cewar da gaske take imani, ta yi mubaya, eh, sannan sai a bincika tana da ciki.
Saboda da karka shayar da gonar wani da shukin wani. Kun gane wannan karatu ne? Karka shayar da ruwa a gonar wani da shukan wani. Ta zo da ciki, cikin wani ne, to sai an bincika tana da ciki ko ba ta da shi, sai ta yi jini. In ta yi jini ba ta da ciki, sai a aurar da ita. Wannan shine, wannan matar tana daga ciki. Kuma mata ce ta auri sahabbai da dama. Ta auri Zaid bin Haritha, bayan shi ta auri Abdurrahman bin Auf mai kuɗin Madina, bayan shi ya ce ok, ta auri Zubair ibn Awwam da wasu sahabbai. Ita wannan matar Ummu Kulthum binti Uqba ibn Abi Mu'ayt, Allah ya kara mata yadda, ta ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul, naji manzon Allah tsira da amincin Allah su a gare shi yana cewa laysal kadhibu alladhi yuslihu, laysal kadhabuna, ba makareci ba ne, laysal kadhabu alladhi yuslihu bainan nas, ba makareci ba ne wanda ke sulhunta tsakanin mutane, fayamni khaira, har ya ƙara ma wani alkhairi. Kamar yaya? Da wane da wane da Abu da Zaidu da Thabit ba sa ga maciji. A'a, da Zaidu da Thabit ba sa ga maciji. Sai ka samu Zaidu ka ce ai Thabit ya samu aiki da yake nema a ofis kaza jiya jiyan nan, kuma mun haɗu da shi, wallahi yana baƙin ciki. Haka karya ba, yana baƙin ciki abin da ke faruwa tsakaninku bayan kun taso tun kuna primary school, kuka yi secondary, kuka yi kaza, yanzu kun ba ku abin na bakanta mai da rai. Kai ma har ya bani wannan ya ce in baka, ya san ka kai mayan cin wannan namijin goro ne, sai ka je ka siyo. Ko kai mayan cin dabino ne irin mala Awwal, sai ka siyo dabino, sai ka ce gashi ma ya bani dabino ce in baka. Shi ya turo ka ce ƙwarai wallahi ai mu haɗu da shi bai ji daɗi ba. Ce to yanzu ya har yana da dama, ce wallahi yana da nasu gaban da kuke, to ba dama in mu haɗu da shi zan gaisa. Yanzu kaga ya ɗauka wancan ya saki hannu kenan, ya yi saranda. Yawwa, sai ka zagaye wajen wancan Zaidu, suka ce mai aisha na haɗu da Thabit, na ma ba shi labarin abin da ya faru da kai, ya yi murna sosai, ya yi murna, ya ce to kana buƙatar taimako, ga wasu 'yan 5,000 ma ce in baka, Allah sa albarka a ofis na samu. Kuma ya ce yana son ma in ya haɗu da kai za ku gaisa da shi. To kafin ya zo ya ce ga wannan. Yanzu kaga kowanne daga cikin su yana ɗauka wancan ya riga saki, wannan ma zai ɗauka wannan ya riga saki. Kai kuma ka haɗa ne da a zauna lafiya ko, to lada za a baka a musulunci. Ba kai ba makarici ba ne, wannan kare da kai ba laifi ba ne, wannan ƙalin wanda kai ba laifi ba ne. Allah ya ma ya saka maka alkhairi, ka kyauta a musulunci. Kuna ji wai me ake son a nuna maka? Shine musulunci na son a zauna lafiya, yana son a zauna wuri ɗaya, yana son a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Har an baka dama kai ƙarya, ƙarya fa haramun ce a musulunci. Ba ƙarya mutunci in ba wannan ƙarya ba. Duk wani April da wani ƙarya kai babanka duk ƙarya ce, kuma akwai zunubi, akwai zunubi. In ban da wa'annan ƙaryakin guda uku duk haramun ne. Yasa mai ahadar yake cewa wa yahrumu alaihi al-kadhib, ƙarya ta haramta ga baligi. Kar kai ƙarya, ka daina yin ƙarya, sai dai wa'annan ƙarya. Yace aw ya qulu khaira, ko ya faɗi wani alkhairi. A ruwayar Muslim ya ƙara ce ƙala ta ce walam asma'ahu yuraqqisu fi shay'in, ban taɓa jin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sauƙaƙa akan wani abu ba mimma yaquluhu nas, cikin abubuwan da mutane suke faɗa da bakunan su na ƙarya, illa fi thalathin, face cikin abubuwa guda uku. Na farko, ta'ani abin da take nufi da guda uku, alharbu, yaƙi. Ya halatta a wurin yaƙi kai ƙarya, domin alharbu khuda, shi yaƙi yaudara ne. Ya halatta kuna yaƙi da arna, kuna yaƙi da kafirai, sai su haɗu da kai wani wuri, sai su ce maka ku nawa ne? Sai ka ce musu kai ina ganin mun kai mu 5,000. 5,000 ce ai wannan ma ɗan lissafi ɗan kaɗan ne, ina ganin mun kai 15 fa. Inna 15 sai ya koma. To wannan abin da kai mai kasa mai tsoro, to abin da ake so kenan, in yi tsorata ka gama da shi. Shi sun ya ai daga cikin abin da 'yan bindiga suke ma jami'an tsaron Najeriya da waɗanda suke tsoron mutuwa barazana da shi kenan. Ai sai su yi bidiyo sai su turo mutum an kama shi, sai a yi muku bidiyon shi ana dukan shi, ana dukan shi, an dora mai bindiga. Kai kuma ba ka son baban ka ya mutu, kamar dai in ya mutu kai ma za ka mutu. Maimakon a sallama shi kawai sai a ce a'a, a je sai a ce sai kun ka miliyan 200, ko kuma ko miliyan 1 ba ku taɓa gani a kan ɗinku ba.
Sai ku ji duka sai da kaddarorinku, kuma ya wahala a wurin su, ya watanni, ƙarshe ya mutu a wurin shi. Sun ƙwace kuɗi kuma ba su sallame ku kuma ai suna tsoratar da mutane ne ai.
Lokaci ma su kama wanda ya kawo kuɗi.
Maimakon Najeriya inda da gaske ake ba da wasa ba, medium su a wannan dukkan wallahi an san network ɗinsu, an san lambobinsu, an san kuma contact ɗinsu, an san kuma page ɗinsu, ko ina suke an sani. Ya kamata a yi blocking ɗin shi. In an kai blocking ɗin shi ba su da hanyoyi. Amma an zo an ce a yi NIN, kuma an yi NIN kuma shiru. Mutanen nan kowa duk wanda ya NIN in dai ya yi to an san shi. Dan menene MTN take turo maka da sako? A ce ta san da kai. Duk wani network za ta turo maka da sako. Dan menene in ka kira suka ɗauka kuma sun san garin da kake, ka faɗi matsalanka ta network? A ce ta hanyar su ana iya daɓi ma waɗannan mutanen service, wallahi tallahi. Amma abin ba da gaske ake ba. Wallahi inda da gaske ake da an gama. Ko kuma jihar da suka fi wannan bala'in, ɓangaren da suke fi wannan bala'in, a daɗi network ɗin wannan ɓangaren, a gaya za su yi. Ka gani cikin watanni sun zubar da makamansu don ba su da hanyar kira, ballanta su kira ku sun kama naku, ballanta na a turo musu da kuɗi. Kuma ku san inda naku yake ba, sai dai ku yi hankuri sai lokacin da ya dawo. In ya mutu ya mutu, dama mutuwa zai yi. Amma saboda tsoratar da ku, su tsoratar da jami'an tsaron ku, tsoratar da iyaye, a ta kuka, mutum a zo a ɗora abin da ya ta kuka. Allah, dan girman zatinka, dan tsarkin mulkinka, dan sunayenka mafiya kyau, dan sifofinka mafiya ɗaukaka, Allah kai ne ka halakar da mutanen giwa da suka zo rusa Kaba. Allah, wa'annan mutanen ba su gagare ka ba. Allah, Allah kai mana maganin su. Allah kai mana maganin su. Allah kai mana maganin su. Allah ka nuna mana mamakin kudurarka akan su ya Allah. Allah, masu ɗaukan nauyin su da kuɗin su, Allah ka talautar da su. Masu ɗaukan nauyin su da mulkin su da kujerun su, Allah ka kawar da su ya Allah. Ubangijin halittu mai tausayin bayi, Allah ka tausaya mana akan wannan halin da muke ciki. Wallahi sai kun tashi da addu'a. Ka ɗauki wannan abin ya fi muhimmanci fiye da kuɗin da ke nema, domin in wannan abin mai tsaya ba, kuɗin ka ma sai kai suna cikin barazana. Dole kai addu'a. Ubangiji Allah ka mana sauƙi. To wajen yaƙi ya halatta a yi ƙarya. Wal islah bainan nas, kuma sulhu tsakanin mutane. Wa hadithar rajuli imra'atahu, da labarin da mutum zai ba matarsa na ƙarya. Yau ka dawo shikenan, sai ka dawo shiru ba wani fira. Ɗauko fira baba, ka kashe dare, yi mana, ka kashe dare ku kai ƙarfe 1 kuna fira. Yi ka ba ta labarin lokacin da kake gaye, ka ba ta labarin wata soyayya da ta so ta ɗauke ka da baka aure ta ba. Ai wallahi lokacin da ina ƙoƙarin aure ki, wata ta fito ta nuna min cewa ai ita kaza ce, ai ita kaza ce, kuma wanda ya fito ba dan kuma mata kai baka da capacity. Amma kai kullum sai mata ta zo ba fira ɗin kamar da ya ɗauki service. A kai mata magana haka kuma ya halatta tana neman wani abu baka da shi, yawa sai ka ɗan fesa mata ta yi ƙarya na ka kwantar da hankalinta, shi ma ya halatta. Yawa ta zo ta su ta haba wace ai kin sha ƙarfin wannan al'amarin, ke kin sani a wurin ki ai komai na kan yi wannan, ai kin sha ƙarfin sa, zanen dubu kaza, ai ki hankuri kawai, ina ne ina shiri na dubu kaza za a sai miki. Ce na gode, Allah saka maka alkhairi mai gida, Allah ya ƙara buɗi. To kuma ba kullum ba, kar ka rinka mata ku ƙarya kullum, za a samu damuwa. Yi mana yawwa matarka ta rinka gane cewar eh tana da matsayi a wurinka, kana ji da ita, kana girmama ta, kana girmama al'amarinta, sai inda ƙarfinka ya ƙare. Sannan kuma mace da mijinta, ke ma ki rinka ɗan samun labari. In mace ba ta fira malam ba daɗi. Dama dama namiji ma in ba fira, Allah mace ba ta fira akwai matsala fa. Ko wurin taɗi ki zo ka ganta da ka zo kawai, salamu alaikum, ina wuni, shikenan. To akwai mabuwa ka rubuta mata doguwar wasiƙa, ke wallahi wannan al'amarin bai yi min ba, ya zan zo wurinki kawai ba fira ce. To wani fira zan yi maka ni masa to gaskiya salamun qawlan min rabbir rahim, saboda ni ina sa riƙa kamin labari in rinka jin daɗi. Yau haka ake yi. Akwai wani ɗalibin mu da yake neman wata, in zai je wurin taɗi da ya zai ce mata ya labari, shikenan fa. Ranar nan da ya ce ya labari, ta ce yana prestige. A kuma ta faɗa mai kenan kawai. To wallahi takaita muku zance, Allah kaɗai ya cece shi da bata aure shi ba. Da ta je wani gari irin kawancan nan na amarya, wani gaya can ya sami ta mai baki malam, sai suka yi ƙarfe 4 dare ana taɗi a waya. Baban ya ce shi na ji an tafi har ƙarfe 3 na dare. Ashe yarinya ta samu gaye, shi kuma gaye ka san shi da tsara mace. Sai ta ce wallahi sai shi ba ta son wancan. Baban ya sami ni, Allah shi kansa ya rasu, Ya sami lokacin azumi ne, mun ɗan tahajjud ɗin nan, na ɗan kwanta da zafi. Ya ce a tahajjud, ya ce a tahajjud na tashi. Sai ce min wance ce wai tana son wai ba ta son wani. To malam, na kawo karanta, ka ce mata in bata aure wani ban yafe mata ba, ko bayan na rasu ta haife shi, sai ta aure shi. Sai na kira ta, na ce mata na ji labarin kaza kaza. Ta ce eh. Ce to waye kenan? Ta ce wani ne a gari kaza kaza kaza. Ce kina son? Ce ina son shi malam, zai kira ni mai tafi, yana da kula da mutum. Ce masha Allah. Sai na ce to ki gaya mai sauran wata nawa ya aure? Ta sauran wata 3. To ki gaya mai ko wata 3 ne ko 4, sauran wata 3 a yi miki aure, ana sa a miki auren dole, wanda zaki aura ba kya san shi, ki faɗa mai ni zan tsaya miki sai kin aure shi, ki faɗa mai. Ta yi shiru. Malam ba za a ce haka za a yi, saboda ai ba a auren dole, ke a miki auren dole akwai matsala. To malam yanzu ya shirya. Da ce to ke baki da hankali, bai shirya kuna ta haɗi. Wannan da zaki aura ɗalibin ilimi ne, yana da sana'arsa, har ya sai fili, har ya gina inda za ku zauna. Ke dan baki da hankali an buga miki in kika auren da ba ɗalibin ilimi za ku samu zaman lafiya ne? Sai ta fara kuka. Nace a'a, kake kuka, ba ki san shi, yanzu ki je ki ma wancan magana, na baki nan da jibi. Ta ce malam na fasa, da Allah kai hankuri. Ce ba dole aka miki ba. Nace wallahi inda ke aure wancan babanki ya ce bai yafe miki ba har tashin kiyama, amma na baki dama ne dan in miki ina da iko a kanki kuma ina da iko a babanki. Na san inda zan gane cewa kin yadda zan ba shi haƙuri, amma sai kin gane baki da wayo, to in ba za ki albarka ba. Saboda haka in ka je wurin taɗi ba a fira akwai matsala, kai ma in ba ka fira akwai matsala. Ballantana mata da miji kullum shikenan daga wurin wata kuɗin cefa ne sai a rinka fira. Ka samu lokaci ka faɗa mata matsaloli naka, ka faɗa maka matsalolinta da na gida. Yau ko da mun kamar yanzu ka gani wani kan sai ka ƙarfe 10 ban kuma gida ba, amma wani kan sai ka ƙarfe 1 dare ban yi bacci ba. Zan ba mata na lokaci mu yi fira, ta faɗa min matsaloli, in faɗa mata matsaloli, mu yi fira, duk abin da ya kamata a tattauna. Yawwa, haka ake yi. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. An kawo ta a canza mana. Mun gode, Allah saka muku alkhairi ne fa. To mu ci gaba. Kafe nawa ne ake sallah? 8 da minti nawa? 7 ne ko 8 da minti 8? To mu ƙara hadisi ɗaya kuma tsana a ƙara ana. Ok, da minti 15 ne ma. To da saura. An Aisha radiyallahu anha qalat sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sautan khusumin bil babi aliya aswatuhuma. Manzo Allah sun daga Aisha Allah ya kara mata yadda tace manzo sun ya ji wani murya, manzo Allah ya ji wata murya. Kuna tare da ni? Manzo Allah sun ya ji wata murya ta bakin ƙofar gidansa sallallahu alaihi wasallam. Ya ji wata murya bakin ƙofar gida, aliya, muryar sama, aliya aswatuhuma, sun daga muryarsu sama. Wa idza ahaduhuma yastawdi'u al-akhar, ɗayansu yana bi ma ɗaya bashi, ɗaya yana bin ɗaya bashi. Wa yastarfiquhu fi shay'in, yana neman ya mai sauƙi, ya daga mai kafa. Wanda ake bi bashin yana neman da Allah a dan yafe mai, a dan daga mai kafa. Wa huwa yaqulu, yana cewa wallahi la af'alu, shi kuma ɗaya yana cewa wallahi ba zan daga kafa ba sai ka bani abuna. Fa kharaja alaihi ma Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai manzon Allah sun ya fito wurin su. Fa qala, sai ce ainal muta'ali ala Allah, wane ne mai ma Allah shishigi yana rantsuwa a madadin Allah, yana cewa la yaf'alu ma'rufan ma'rufa, ba zai aikata aikin alkhairi ba. Ai yi ma mutum sauƙi ai alkhairi ne. Yana cewa ba zai yi mai alkhairi ba, wane ne wannan? Fa sai ce ana ya Rasulullah, ya ce ni ne ya manzon Allah sam. Falahu ayyu dhalika ahabba, yana da abin da nake so. Fa ma'ana yastawdi'uhu yas'aluhu an yad'a anhu ba'da dainihi, yana roƙonsa ya dan yafi masa wani dan kuɗin da yake bin sa. Ma'ana in kuɗin sun kai miliyan kaza ya dan dawo da shi kasa, in 100,000 kaza ne ya dan sauka masa, yana neman ya mai afuwa. Wa yastarfiquhu, abinda ake nufi da yas'aluhu rifqa, yana neman sa sauƙi. Ai manzo Allah ya ce sauƙi in ya shiga cikin komai kyau yake, in an cire sauƙi a cikin komai baya kyau. Wal muta'al al halif, mai rantsuwa. Kun gane, kamar yadda ya zo cikin hadisi, wani ya ce wallahi la yaghfiru Allahu li fulani, Allah ba zai gafarta ma wani ba.
Sai manzo Allah ya ce man zalladhi ya ta'alla Allah ya yaghfiru Allah li fulan, wane ne ke rantsuwa yana shishigi cewa Allah ba zai yafe ma wani ba? To Allah ya yafe mai, kai kuma ya ɓata aikinka. Allah ya sauke. Wa an Abil Abbas Sahal ibn Sa'd as-Sa'idi radiyallahu anhu, daga Abil Abbas Sahal ibn Sa'd as-Sa'idi, Sahal kenan, sunan shi asali Huzn, manzo Allah ya canza mai suna. Huzn shine damuwa, irin sunayen mutane na Kaduna da Jos haka za ka sai aka mutum yana damuwa ko yaƙi ko damana. Yawwa, eh, bijo guguwa, guguwa ba ka san me guguwa ba lawa iska da ke tasowa bai sha haka. Allah kyauta. Anna Rasulullahi sallallahu balagahu anna Bani Amir ibn Auf kana bainahuma sharrun. Manzo sun labari ya zo musu cewa tsakanin kabila Bani Auf an samu saɓani, wani abu ya shiga tsakaninsu. Fa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yuslihu bainahum, sai manzo sun ya fita domin ya sulhu a tsakaninsu. Fi unasin ma'ahu, fitan da yayi tare da wasu mutane suka fita tare sallallahu alaihi wasallam. Dama shi in zai je anguwa sai ya ce wa zai je tare da ni, sai a taso a fita da shi sallallahu alaihi wasallam. Suka fita. Fa hubisa Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai wannan sulhun sai ya tsare manzon Allah, aka yi ta tattaunawa ya za a yi. Dama shi sulhu kuna iya ku fara shi ƙarfe 9 na safe kai ku ƙarfe 6 na yamma, ko ku fara shi ƙarfe 9 na safe ya kai ku ƙarfe 9 na dare. Sulhu ba sai an ji an yi sallah an dawo a ci gaba. Kafin a gano zaren tafiya ta yi nisa. Sai suka tsare manzo Allah sallallahu alaihi. Wa hanatis salatu, sai lokacin sallah yayi. Faja'a Bilal ila Abi Bakr Siddiq radiyallahu anhu, sai ga Bilal ya zo ji Abubakar Siddiq, Allah ya kara masa yadda. Fa qala, sai ya ce ya Aba Bakrin, ya kai Abubakar radiyallahu anhu, inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qad hubisa, lalle manzon Allah tsira da abincin Allah su ta gare shi an tsare shi, bai samu ya dawo ba. Wa hanatis salatu, ga kuma lokacin sallah yayi, so da haka ya za a yi? Fa hallaka an ta'umman nas, shin ko za ka yi, ko za ka iya, ko za ka yadda? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. A kashe fankoki tukuna kafin a canza. Canza, amma wannan guda biyun nan wanda ake kunna su. A sa su lamba 3, umma je ka duba. Wancan da wannan da wannan. Na'am. Yace hallaka an ta'umman nas, shin zaka iya yi mutane limanci, zaka yadda, zaka amince ka ba da sallah, ka zama limamin mutane a madadin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam? Qala Abubakar Siddiq ce na'am in shi'ita, eh in ka ga dama, in ka so sai in tashi in ba da sallah. In ji waye? Sai na Abubakar. Wannan zai nuna maka tawadu'un sai na Abubakar, kuma wannan zai nuna maka kai a matsayin kan ɗalibi ka zama to mai tawadu. Limami in bai zo ba kaf za ka yi ba kawai kai ɗan mazari ka haye membari ka ci za ka yi, a sai ka tabbatar da cewar eh an fa kai ƙarshen malam, ƙilan malam bai farka ba ya makara, ƙilan malam bai jin daɗi, ƙilan yawwa, sai kai ka gabatar. Sai ce in shi ita fa aqama Bilal sala, sai Bilal ya tayar da sallah. Wa taqaddama Abu Bakrin, sai Abu Bakar Siddiq je gaba, fa kabbara, ya kabbara harama, wa kabbara nasu, mutane suka kabbara. Yau ga Abu Bakar Siddiq na ba da sallah radiyallahu anhu wurin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa jaa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yamshi fi sufuf, sai ga manzo Allah ya zo yana tafiya cikin sahu, hatta qama fi saf, har sai da ya tsaya daidai sahu sallallahu alaihi wa sallam. Fa akhadha an-nasu fi tasfiq, sai mutane suka fara tafi, ana haka ana haka ana tafi. Wa kana Abubakar Siddiq radiyallahu anhu la yaltafit fi salati, shi kuma sun Abubakar al'ada shi ce shi baya waige a cikin sallar sai in yana sallah. Wai me waige? Ba wai waige ma irin wannan fa, irin ka sai haka kana dan a shine al-iltifat. Wannan manzo Allah ya ce Aisha in ma sai kin yi shi to sai cikin nafila. To shi kowanne bayi ballantana ya maka haka ga me ke faruwa.
Wannan yabo ne ko ba yabo ne? Yabo ne da ke nuna kusan Abubakar jarumi ne, kuma mai tsoron Allah ne, kuma mai tawadu ne, kuma mai girmama sallah ne. Dama wanda ka gina sallah yana haka, yana kallon mashin ɗin waye wuce. To wannan kaga bai san darajar sallah ba. Ita sallah so ake ta kara mata khushu'i. Ko a ce kana kan bakin windo ne, shi sanya shi manzo Allah ina yake kallo in kabara inda zai dora goshin sa. Ahli sunna in ka ga yana sallah yana duban inda zai dora goshin sa ne, ba yana haka ba ne. A haka zai inda zaka dora goshin ka. Amma kana sallah ka kalli nan, ka kalli nan, ka soshi nan, ka soshi nan, to in ba kai hankali cikin kashi 100 ba ka samu kashi 1 ko kashi 2 ko 3 ko 10 ko 15, wani ma zai tashi babu komai sallah. Allah ka tsare mu. To Abubakar Sadiq baya waige a cikin sallah. Na ma nake? Fa idza rasulullahi ko? Na'am. Yamshi hatta qama. Abubakar la yaltafitu fi salati. Falamma akthara an-nasu at-tasfiqa, yayin da mutane suka yawaita yin tafi, tafin yayi yawa, iltafata, sai Abubakar Sadiq yayi wago domin ya ga me ke faruwa. Fa idza rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ga manzo sa a bayan shi. Fa ashara ilaihi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo sai ya ce masa, ya masa ishara, ya masa haka, ma'ana mi ci gaba, ci gaba. Fa rafa Abubakar Siddiq radiyallahu anhu yadahu, sai Abubakar Siddiq daga hannunsa haka. Fa hamidallah, ya gode ma Allah. Yau gashi manzon Allah ya yarda ya shugabanci limanci. Babu shugabancin da kai shugaba limami, babu. Ya sanya wallahi ku rinka girman limaman ku, kar ku yadda a walakanta su. Shugaba limami ya fi shugaban kasa ba. Kar ka yadda wani walakanta maka limami, ba shugabanci da kai limami. Shi sun ya kuka waye gari aka ce za ku zauna ku ci mutuncin limaman ku, limamin ku za ku ci mai mutunci, ku mai ɗai ɗai ɗai, to kun ɗauko ma kanku hanyar lalacewa a rayuwanku. Domin shi kaɗai ne in ya ce Allahu Akbar sit za ka shi da ya fara alhamdulillah ba mai cewa komai. Limami kenan. Shi ne in yana ba da in yana khutbar juma'a, in kai magana baka da juma'a, in ji Annabi Muhammad sallallahu. In kai magana, kai a wata ruwaya in ka taba ma tsakkuwa baka sallah, kai a wata ruwaya ma ka ce ma dan uwanka da Allah ka daina, ana juma'a ne, ana khutba ne, kai baka da sallah, kai da kai magana ba shi ba. Amma yanzu ga in shiga wannan speech kowa zai tsit. Yawwa, za ga in ka zo gwamnati za ka sa wanka a silent ko? Saboda me? Za ka je jan gona. Amma sallah za ka karanta alqur'ani da Allah ya ce idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu. Wayan ka yaya? Ko ana cikin kiran ka awa sai ka duba ga waye ne. Wani ma dan tsabare na Allah sai ɗauka dan a gane na cikin sallah. Ka ƙyale waya, duk mai kiran ka ya kira ka, in kuɗi zai baka, in naka ne sai ya ka same su, in ba naka ne ba ka same su ba. Ka takura maka kanka, ka girmama Allah sai Allah ya girmama ka. Abubakar Siddiq ya gode ma Allah. Wa raja'a kahkara wara'ahu, sai dawo da baya da baya da baya da baya a bayansa, hatta qama fi saffi, sai da Abubakar Siddiq ya tsaya akan sahu. Allah akbar. Fa taqaddama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzo Allah sun je gaba, fa salla lin nas, ya mutane sallah. Falamma faraga aqbala ala nas, yayin da manzo Allah sun ya idar sallah sai ya juya kalli mutane. Fa qala, sai ce ayyuhan nas, ya ku mutane, malakum hina nabakum shay'un fi salati akhadtum fi tasfiq, me ya same ku ne yayin da wani abu ya faru da ku a cikin sallah kuka fara tafi? Innama tasfiqu lin nisa, tafi na mata ne. Ina mata nan zaki gane cewa kina da muhimmanci a addini. In ki zo masallaci domin a nuna miki kima zaki zuwa masallaci. In ki zo masallaci sai wani abu ya faru da liman, kilan duk mamun ce fa ne ya dame su, san ko abin ya faru ba, sai ke ce kika gani sai ki haka, saboda a nuna miki murya kina da muhimmanci, kina da tsada, kina da muhimmanci a shari'a. Kuma wannan zai nuna miki karatu wajibi ne a gare ki a matsayin ki na ɗiya mace. Karatun addini daga farko zuwa ƙarshe, je ki karanta Ahalari, ki karanta Ashmawi da Izziya da Risala, karanta Bulugun Maram, karatu mai kyau. Duk wannan karatun naki ne. Kar ki zama kawai shikenan ba ki zuwa islamiyya sai kawai daga zaman gida sai zuwa office. Za ki ɓata maka kanki lokaci, za ki mutuwar da in muke hankali mutuwar banza. Ki je makaranta, ki je makaranta, ki rinka zuwa islamiyya. Kuma islamiyya da za a karantar da ke addini na haƙiƙa, Ba islamiyya da ki zo kawai ki dawo ki san ma me aka yi ba. Ka san akwai islamiyya da ki zo ma ba ki san me aka yi ba, dan ba karatun ake ba. Malam ya tashi ya je zuwa kaba kaban shi, ya barku da mata ƴan uwanku, ku ta sai da abubuwa, maganin mata, maganin ƙara ƙara ni'ima, maganin kaza da kaza, shikenan. Kaga wannan ba makaranta bace, ba islamiyya bace wannan. So zaka ki je makaranta saboda kin ga wani abu, wani hukunci ne aka sanar da ke. Idan limami yana cikin sallah sai ya rafkanuwa, yayi wani abu a cikin sallah, ko wani abu ya faru a cikin sallah, ke mace zaki mai haka ne, ki tafi da kin yi shi limami in dai wanda ya karatu ne ya san akwai wani abu. In ya miƙe ne ji tafi zai dawo, ko kuma in ya gama ya san akwai ba'adi ko kabli da zai yi. Sai da karatu ake gane wannan. Yace at-tasfiqu innama tasfiqu lin-nisa man nabahu shay'un, duk wanda wani abu ya faru da shi fi salatihi a cikin sallarsa, falyaqul, ya ce subhanallah. Abinda zaka ce kenan, subhanallah. Ko a ce maka ko ka ce, kai ma zaka yi fada. Ka zo kai a cikin sallah sai wani ya zo zai ɗauki abu, da Allah ba ga makulli na ba, kai kana lafiya an tashi karatu, sai mai haka sai bai gani ba, ce ban gani ba, kai mai haka bai gani ba, sai ka ce subhanallah, ya halatta, zai gane me yake nufi. Kamar da hadisi zo cikin Sahih Bukhari, hadisin kusuful qamar da aka samu, ɗaya daga cikin matan sahabbai ta zo ta samu ana sallah da rana da hantsi, ta ce yaya ayatul, yaya muke faruwa aka yi mata haka? Sai da Aisha ta mata subhanallah, ta ce na'am aya, ta mata haka. Haka ake yi, kun gane? Akwai kuma lokacin da ake gyaran murya, yawwa, kamar da hadisi cikin Bulugul Maram, wani sahabi ya ce in ya zo jama'a manzo Allah tanahnahani, sai mai yawwa, amma ba a bugun kafa da mata suke yi. Ha, ko ki tafi kawai, ke mace tafi zaki, ba subhanallah zaki ce ba. Yace falyaqul subhanallah fa innahu la yasma'uhu ahadun hatta yaqul, ba wanda zai ji su face sai ya ce ya faɗi wannan subhanallah, illa tafata, face sai ya waigo. Kana cikin sallah sai ya ce subhanallah, sai ka waigo dole, domin ka san wani abu zai faru. Ya Ababakar, sai aka dawo wajen sai na Ababakar, ya kai Abubakar, ma mana'aka an tusalliya bin nas, me ya hana kai mutane sallah hina asharattu ilayka, yayin da mutane suka maka ishara, ko lokacin da kai ni maka ishara ni, yayin da manzo Allah ya mai haka, dan me baka cika da sallah ba? In ji sallallahu alaihi wasallam. Fa qala Abubakar Siddiq, sai na Abubakar ya ce ma kana yanbaghi libni Abi Quhafa, bai dace daga dan Abu Quhafa ba an yi salliya bin nas, ya mutane sallah bayyana yadai Rasulullah, a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wane ni dan Abu Quhafa in yi sallah manzo Allah na nan yana cikin sahu? Wane mutum in ji mutum in ji Bahaushe. Ma'ana hubisa, abinda ake nufi an tsare manzon Allah shine amsakahu liyudayyifuhu, sun tsare manzon Allah domin su yi mai hidima, su yi mai abinci, a mai liyafa. Saboda haka bayan an gama sulhu suka ce to manzon Allah ba za ku koma ba gida sai mun yi maka liyafa, dama ga abinci can ma an sauke za a kawo, saboda kai haƙuri. Kun gane? Sai manzon Allah kuma saboda ya faranta masa da rai ya tsaya ya ci abinci sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya fi kowa tausayi, ya fi kowa rahama, ya fi kowa iya mu'amala. Akwai labari aka ce wata rana wani sahabi ya kama inabi, inabi ya kama manzo Allah kyauta. Manzo Allah da ɗanɗana inabi na farko sai ya murmushi murmushi. Sahabbai suna jiran manzo Allah ya ce musu to bismillah, kuma sai ƙyale su. Ya ɗauki na biyu har sai da shi kuma wanda ya kake kyautan ba kauye ne, yana gefe yana ta jin daɗi, manzo Allah na shan inabin sai na murmushi. Ya gama yana ganin manzo Allah ya cinye inabin nan tas, sai manzo Allah ya ce, sai sahabin nan mutumin kauye ya ce masha Allah, ina godiya manzo Allah, zan wuce ni zan koma. Ya ce to muna godiya mu, Allah saka akai. Sai koma. Sahabbai suka ce abubuwa sun faru, ka ci inabin nan kana fara ci kai murmushi, kuma baka ce mana bismillah ba, kuma baka rage mu kowa ba, sai da ka gama tas. Sai ce abin da ya sanya ina ɗaukar inabi na farko sai na ji su da tsami, in na ɓata fuska mutumin nan na kallon fuska na ba zai ji daɗi ba, shi yasa ni tilasta ma kaina na yi murmushi. Haka ma na biyu hannun karkar inabin na yana da tsami, amma shi yasa kuma nace ba za, domin in ba ku ka ci ɗaya zai iya ɓata fuskarsa, kuma in kuka ɓata fuskar ku mutumin nan zai gani, in ya gani ba zai ji daɗi ba, shi yasa yana hana ku. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana sallallahu alaihi wasallam. An ce ko hadisin da ke magana akan wanda ya ci naman raƙumi yayi alwala, an ce an kama za su naman raƙumi ne aka ci, sahabbai aka ci aka koshi, kawai sai wani tusa.
Sahabban a tusa ai ba min dariya bace ai. Akwai wanda bai cikin ku wanda bai tusa daga hannu ai babu. To shikenan kawai sai da ko aka ji wani tusar ba a san wanda yi ta ba, kaga da alfa ko asiri. Sai manzo Allah ke cewa duk wanda ya ci naman raƙumi sake arwalla. Saboda haka yanzu duka kowa da tashi arwalla. Yanzu arfa wacce asiri ko arfa ba. Saboda haka shi ya sanya mu zaman masu rufa mu juna mu asiri ba wasu tuna asirin juna mu ba. Ubangiji Allah ya sa mana albarka, gafarta mana kurakuran mu. Alaikum assalam. Amin ma da amin ya hayya kai. Wato ko a nan nake ƙara jaddada mu mutane cewa duk wanda zai ma Allah aiki to Allah zai tsaya masa. Wallahi inda a ce na bi ta jikin da nake ji da ba zan yi katun nan ba, amma ina hawa kan kujerar nan sai ni ji gaba ɗaya Allah ya ɗauke mu. Kilan sai bayan na koma gida in ta fama. To shi sanya in za ka yi aikin Allah, wala tahinu wala tahzanu wa antum a'launa wallahi wa antum a'launa in kuntum mu'minin. In dai ka da imani kaka damu, ka dage. Allah ya sa mu dace. Malam Abubakar, na'am. Amin ya hayya.
Ƙarƙashin wannan bayanin da aka yi na wannan hadisi.
Na'am.
Kenan misali da a ce kamar misali alƙali zai yi hukunci a tsakanin mutane.
Na'am.
Kuma ya yi iyakan ƙoƙarin ya yi adalci din ga su waɗanda suka kawo ƙara.
Eh.
To sai ya kasance bayan ya gama kenan shi wanda haƙƙi ne, shi wanda aka amsan ma haƙƙin aka daidaita su.
Na'am.
Kenan ba laifi zai iya cire wani abu ya bi ta baya ba alƙali saboda ƙoƙarin da ya yi akan adalci.
A'a, ba alƙali yake ma wannan ba. Yanzu sai dai yan alƙalin ya yi hukunci ba a ofis ba. Yana magana idan alƙali ya zo wani abu a ofis ya yanke hukunci, sai aka zo bayan an gama ya halatta wani ya wanda ya ji daɗin sulhun ya zagaya ba shi wani abu. A'a, sai dai in ba a ofis aka yi ba, a gidan shi ne sulhu, ka gane? To wannan zai amsa saboda wancan cin hanci ne, ka gane? Yawwa, cin hanci ne saboda gobe in ya zo ya kawo a san da shi. Amma inda a ce kamar sulhu ne, misali yanzu sai ni kaga yanzu ni ba alƙali ba ne ko ni ba kowan kowa ba ne, sai misali kawai wani ce malam da Allah ka zo gidana, tsakanina da yayana ko tsakanina da iyalina mun samu matsala, ina son da Allah ya zo a mana sulhu, ko tsakanin shi da yayan shi. Sai na zo aka daidaita, aka sulhunta, aka ji daɗi, aka tafa, aka yi dariya, aka yi sallama, aka ji daɗi. Sai ya ce da Allah malam ɗan tsaya, da Allah ku je can ku sai mana kaza da kaza da kaza, da Allah malam bari mu ci abinci, dama an soke abinci. To yanzu wannan ba wani abu, ka fahimce ni? Amma alƙali baya ma alƙali haka, cin hanci ne. Yawwa, Allah samu dace. Na'am. Wa alaikum salam.
Malam, da Allah ina tambaya amma kuma
Ba su shafi wannan darasin ba.
A inda nake aiki.
Na'am.
Ina da cikin wanda muke aiki tare da su.
Na'am.
Wani inyamuri da ya musulunta.
Na'am.
To mahaifiyar shi, ɗan uwan shi dai ba musulmi ba ne. To sai ya tambaye ni cewa kullum yayi wa mahaifiyar kyauta, yana kyautata mata. To duk da ya kira ta, kaga tana sa mai albarka. Sai ya tambaye ni cewa wannan sa mai albarka da take Allah zai karɓa?
Sosai ma.
Ita ba musulmi.
Sosai ma, sosai Allah zai mai albarka.
Sai na ce mai to gaskiya bari in tambaya.
Kwarai. Mutum ne ba mu musulunta ba, iyayensu ba musulmi ba, yana kyauta ma musu, duk lokacin da kyauta ce Allah maka albarka. Shin wannan albarka za ta bi shi? Za ta bi shi sosai, kuma ya ce kyauta mata duk abin da ya dace da kyauta ya mata, ya kyauta mata, ya kula da abinsa. Wannan kyauta kuma yana mata addu'a kullum, Allah yadda ka gane da musulunci nan, na gane alkhairin musuluncin nan, Allah ka sa mata ta musulunta. In yana kyauta mata yana mata addu'a, wata za ce kai ni ma bari in musulunta insha Allah. Muna fata Allah mai wannan. Na'am. Alaikum assalam.
Ina tambaya biyu zuwa uku.
Biyu za ka yi ba uku ba, biyu dai. Na'am. A biyu dai, biyu dai, ku mi hankuri. Na'am.
Wani ya yi bayanin sallah cewa kana jin yunwa, yunwan da ke ji kuma an kira sallah, kuma sallah zai wuce ka, za ka iya haƙuri ka je ka sallah.
Manzo Allah ne faɗa haka. Idan an zo da abinci, idza uqimatus sala wa hadaratul asha fabda'u bihi qabla as-salah, hadisin Bukhari Muslim. An tare sallah, uqima, an tare sallah kuma ga al'asha abincin dare. To manzo Allah ce ku fara ci abinci kafin sallah. Saboda me aka ce? Saboda shi sallah na buƙatar nutsuwa. In ka je kana cikin sallar nan zaka tuna abincin nan. Kilan ba ka kaɗai ke ci abinci ba, kafin ka da an taɓa. To haka manzo Allah ya ba da saboda musuluncin nan maka sauƙi. Abubuwa ne guda biyu. Idan mutum na jin bahaya ko fitsari ko yana jin yunwa ga abinci ya zo, Kada ya sallah, ko ya sallah bai da sallah. Mun gane? A wata ruwa ce wallahu yudafi'uhu al-akhbathan. Haka idan datti guda biyu suna mudafa'a, suna ƙoƙarin fitowa, fitsari ko ba haya na ƙoƙarin fitowa, kakka matse shi ka ce bari in yi sallah haka, in na gama na yi. Sai ga mutum ana idan sallah ya sauri ya je kama ruwa, bai da sallah domin bai samu nutsuwa ba. Haka ba haya sai ka yi kafin ka je. Haka abinci, an kawo abinci gashi kuma an tada za a tada sallah, ko ka ji ka ta sallah, ga abinci an sauke, kuma dama kana ji a sauke abincin ne sai haka ci. Wasu malamai sun yi bayani, za mu kanta cikin Umdatul Ahkam. Shin abincin sai ka da buƙata? Suka ce in dai kana jira abincin ne kawai ka ci. Shin kuma abincin sai na dare? Tunda manzo Allah ya ce fabda'u bil asha, dina kenan, abincin dare. Sai su suka ce a'a, ko abincin rana in dai ka da buƙatar shi sai ka ci tukuna. Kun ji karatu? Za mu zo kan shi a cikin Umdatul Ahkam insha Allah. To ta biyu. Na'am.
Mun tuna magana kai ma sallama ya kamata ya amsa sallama ko ba da zai shi cewa yana da.
Wajibi ne idan mutum ya maka sallama ka amsa, ko me kake yi in banda kana biyan buƙata na fitsari ko ba haya. Har wasu malamai na ganin cewar idan mutum ya maka sallama kana kiran sallah za ka yi amsawa, amma za ka ɗaga mai hannu. Haka idan mutum na sallah za ka yi amsawa, kamar hadisi a cikin Bulugul Maram. An tambayi Bilal ya manzo Allah ke mai musu da sallama idan yana sallah suka mai sallama, ya ce yana basata yado haka yake ko ya haka. In aka idda sai kai wa alaikum salam, ko da mutumin bai nan. In kuma yana nan sai ka sake wa alaikum salam, dan an nuna maka muhimmancin amsa sallama. Saka ba wai fira dan mutum na fira ba, ko dan mutum na tasbihi da carbi a hannu yana yawo cikin anguwa yana tafiya yana wai kai suna sai haka, wai shi wai ibada yake.
Ya kun sabra abin da yasa na yi tambayan nan.
Na'am.
Ɗazu a jami'a wani a ahli sunna da na ce, amma shi kowane lokaci su suke gaba. Amma wani ya zo mai sallama, yana ce salama alaikum, salama alaikum, ya amsa ba. Sai yana ce mai wai bai gan muna magana muhimmanci ba. Sai ce wa alaikum salam, muna magana muhimmanci.
Eh, ka san kowa da mu'amalar shi, kaka ga laifin shi, halitta ce da Allah ke mu kowa. Yadda kai ka fahimci addini, wani ya fi ka fahimta addini amma bai da mu'amala. To mu'amala ce babu. Kaga yanzu da ya ce baka ga muna magana da wani ba ne, da fushi ya faɗa. Shi ma wanda ya sallama kilan ba su ɗaya ba. In yi su da assalamu alaikum shikenan, ba a ce dole sai ya takaririn sallama. Assalamu alaikum, kai ina sallama ne, shi yasa kilan shi ma mai malami da haka. Ka gane? In ka samu mutane suna tattaunawa, in ka ce assalamu alaikum ka wuce, in su amsa fa ni'ima, ba su amsa ba kaka zage su. Ka fahimce ni? Dole shi mu'amalan ne. Shi wancan da ya sallama yana yin ta dole ne a fasin din sai an amsa masa. Shi yasa wancan ce baka gani ba cewa muna magana ne, ya amsa ya ce wa alaikum assalam, baka ga muna magana ba ne.
Kuma yana magana da Christian.
Ko da wa yake magana, ko da da fasto yake magana. Ka fahimce ni? Yanzu ka gano dai matsala abin ko kilan shi wanda ya sallama ya yi ta ne a bisa yana tilastawa sai an karɓa. Shi kuma wancan da zai dawo sai sa ya dawo da amsa, bai da laifi, kaga ga laifinsa. Yanzu ba maki a wani lokacin da wani zai ce assalamu alaikum, zai wuce ba zai damu da shi ba, shi ma ba zai damu ba in ya gama ya amsa. Mu rinka mu jina mu uzuri. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu gama duniya lafiya, gafarta mana kurakuran mu. Allahumma salli ala Abdullahi. Amma ka dama a amsa sallama ka, a amsa tambaya zai a amsa. Wa alaikum assalam tullah.
Malam, Allah ya saka da.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Karkashin tambayan da ya yi kan abin da zai shagaltar da mutum idan ya zo yin sallah.
Na'am.
Dole ne sai ga wajen cin abinci ko dai duk abin da zai shagaltar da kai wajen yin?
A abinci ne kawai, sai kuma ba haya da fitsari. Su ne manzo Allah ce idan har suna tunkuɗa ko abincin an kawo kana buƙata sai ka ci kafin kai sallah. Shi yasa wace ce ci na gaba da sallah, wannan magana ce. Amma dan wani abu a je kai sallah ka dawo. Manzo Allah ce arihna biha ya Bilal, ka hutar da mu da sallah, mu huta a cikin sallah. A cikin sallah ake hutu. Ai shi ma abin da sun yi aka ce saboda kar ka zo sallah ka kasa samun hutu da nutsuwa. Yasa malamai na ka hadisin nan ƙarƙashin babin itma'aninatu fi salah, al-khushu' wa tuma'aninatu fi salah, tsoron Allah da nutsuwa cikin sallah. Ka fahimta? Yau saboda haka wannan ne manzo Allah ya faɗa. In akwai wani sai dai wani larura kuma. Ka fahimce ni? Yawwa.
Malam, inda sallah akan mutum ma zai iya huta.
Eh, baka ne ba baka yi huta, baka samu kwanciyar hankali. Eh, baka nutsuwa. Dole sai ka samu ka yi ta in dai kai kana mumuni. Wanda kaga sallah za ta wuce shi bai damuwa. Allah dai shi yadda mu. Allah ya dora mu akan daidai, gafarta mana kurakuran mu. Wannan karatun da muka yi Allah ya sa masa albarka. Duk wanda ya ji abin da ke cikin alkhairi Allah ya ba shi ikon yin aiki.
Duk wanda muka yi na kuskure, Ubangiji Allah ya cika shi, a cire shi a cikin zukata wanda suka shi. Ubangiji Allah ya kara mu wannan bigiran da wannan makarantar da ɗalibanta da sauran makarantu islamiyya albarka. Allah ya gina mana wannan wurin. Ɗan uwa da suke turo mana saƙon taimako na ko ina, Ubangiji Allah ya karɓa, Allah ya saka muku alkhairi, Allah ya linka muku abin da kuka bayar. Allah ka jikan magabatan mu, Allah ka yafe musu kurakuran su, waɗanda suka rage cikin iyayenmu da ƴan uwa da abokan arziki, Ubangiji Allah ka sa mu ga duniya lafiya. Ubangiji Allah ka yi mana albarka, ka yi mu ilimin mu albarka, ka yi mu duke mu albarka, ka yi mu iyalan mu da zuriyar mu albarka. Ubangiji Allah ka yi mu ilimin mu albarka, ka sa mu ga duniya lafiya. سبحان اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.